Isa Ibrahim Makari ya sake faɗawa wata sabuwar dambarwa tsakaninsa da malamai da kuma ɗaliban ilimi kan wata fatawa da ya bayar kan batun auren mutu'a. Amsar da Makarin ya bayar kan batun ko ya halatta auren mutu'a, wasu na ganin amsar baya da kai baya da gindi, saboda an rasa menene ma Makarin ke
Mut'a, idan shi namijin da macen kawai za su iya zama kawai, to za mu yi aure na daren yau. Sai agreement, aure za mu yi na daren yau kaɗai, misali, ya ba ta sadaki, shi kenan ya aure ta. Wannan wajen malaman Shi'a ya halatta, da wasu ma ɗaiɗaiku, duk da ya zo ya zama ijma'i. Ya zama ijma'i a cikin malaman sunna cewa babu, amma gaskiya gaskiya akwai malaman sunnan da suka tafi a kan shi sosai da gaske a baya. To amma shi azzawajul mu'akkad da dukkan anasir, amma shi a ran shi, a ransa bai ba a sa shi cikin sharaɗi ba lokacin. A niyyansa auren na kwana 2 ne ko na sati 2 ne misali, a niyyansa, amma ba a sa a cikin siga ba cewa za a auren kwana kaza. Shine kawai bambanci. Na? Za na ɗa? Kaman ɗa kenan? A'a, to shi kenan ɗansu ne mana. Rabo ya shiga ɗansa ne, ɗan halal ne. Larabawan Khalij, ka san mutane, abin da ake ko da yake irin wannan fatawan ba a so a yi shi, an so a bar shi ya zama fatawar lalura. Sai mutum in ya zo kai da shi ya maka tambaya sai kai masa, dan kar abu ya zama fitina kuma. Amma wallahi Larabawa da su ma suke da fitinan auren mata ɗaiɗai ɗin nan, yawancinsu suna tafiya wasu ƙasashe sai su yi irin wannan auren, sai su je Sudan ko Misira ko Morocco, Larabawan Khalij. Duk in ka ji zai je hutu ba da iyalinsa ba, to zai je ne sai ya aure ya ɗan yi wata 5 6 da matar, sai ya bar ta ya koma ƙasansu. To amma dai koyaya akwai alaman tsoron Allah cikin wannan. Ko ba haka ba? Dan Allah ya ji tsoro kar ya faɗa wa abin da Allah ya hana, ya nemi wani abu wanda a ganinsa mafita ne a shari'ance. Kuma mugun kishin matan ya haifar da ake wannan. Da a ce ba a sa kuyud da zawabit da sauransu ba, kila da ba a sami wannan matsalolin ba.
Wani sabon fatawa da ya fito na maza. In suka yi tafiya suna da mata a nan, sai suka yi tafiya suka je wani guri, za su iya auren wasu for that month da za su yi, sai su sake su. Su kuma matansu na nan su ma za su iya auren wani, in mijinsu zai dawo sai su sake su. Ko su matan, okay, matan nan duwatsu ne, shi namijin ne kawai yake da feelings a jikin shi, matan shi zai iya bari. Akwai mazan da suke barin matansu shekara 3, shekara 4, shekara 5. Akwai namijin da shekaran shi 10 da aure, amma saboda yanayin aikin shi bai fi so 10 ya zo gurin iyalin shi ba, kuma wani ko wata ɗaya bai ba. Ita matan dutse ne, ba fata wanda ya fito ya ce to ita ta za ta iya samo wani namiji mai je ka ka dawo, je ka ka dawo, amma ga shi zai yi ɗan watanni zai iya samo mace su zauna for that month. For that month. So mata yanzu sun zama tools, abun wasa. A yi wasa da su a sake su, a yi wasa a sake su. Wallahi na ɗauka da safe saboda na ji fatawar nan jiya, na ɗauka da safe zan zo in ga ko ina ya ɗauka an ruɗe yanda in 'yan fim suka yi abu ake ruɗewa. Sai na tuna, au, mata fa aka ce ba su da amfani. Ba su da amfani a aure su a sake su na ɗan kwanaki. Ok, in an ce wa'inda wanda suka haɗa macen da wannan ta yarda cewa za a aure ta a sake ta for watanni, to ita na gida fa da take zaune. Ni shine na ita ce damuwa ta wanda take zaune a gida. Yanzu mu ma dan Allah a ƙara ɗan duddubawa, ba za a rasa ba. A samu ita ma macen ko za a samu yanda za ita ma za ta ɗan samu wani miji for months. In an mijin ya zo, ba a ce mijin, in mijin zai zo za ta sake shi. Sai ta je ta yi pregnancy test, ba cikin wani, shikenan.
Amma in abu addini ne, ya kamata a tsaya a addini ne. Haramun ne haramun ne, halali ne halali ne. Mata sun zama tools.
Hadisan auren mutu'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama da kanshi ya halatta wa sahabbai su yi auren mutu'a. Daga baya kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama da kanshi ya dawo ya haramta auren mutu'a. Da ya haramta a shekara ta 7, wato lokacin da aka je yaƙin Khaibar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hada da waɗansu maganganu waɗanda suke nuna auren mutu'a ya zama haramun, haramun na dindindin. Dalilan su ne: na farko dai ya ce auren mutu'a haramun ne daga yau har zuwa tashin alkiyama. Wannan ya nuna haramcin na dindindin ne. Waɗannan riwayoyin suna nan. Wani abin sha'awa, a cikin Sahihi Muslim daga Sayyidina Ali, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda. Dalili na biyu wanda ya ƙara tabbatar da ƙyamatar da haramcin auren mutu'a shine sai ya haɗa haramcin tare da haramta naman jaki. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, a riwayar sahabi Abu Talha, Annabi ya umarce su da tukwanen jaki da suka daddafa jaki za su ci, ya ce su ainihin zubar, kuma haramun ne su ci. Sannan sai ya hada da bayani akan auren mutu'a. Idan ka kware da ilimin fiƙihu, ba usulul fiƙihi ba a nan tukuna ma, ilimin fiƙihu shi da kanshi fiƙihun ka kware da shi, sannan kuma ka kware da ilimin usulul fiƙihi, ka san abin da ake nufi da dilalatul iqtiran, wato abin da haɗa shi da wani yana bayyana ƙazantar da shi. Kamar giya, ran da Allah ya tashi haramta giya haramci na ƙarshe, sai ya haɗa ta da caca da tsafi da kuma ainihin haramcin giya ɗin. Sai a duba, akwai wani sassauci da zai sa a halatta maka tsafi? Akwai wani sassauci da zai sa a halatta maka bautar wani wanda ba Allah ba? To haka babu wani sassauci da zai sa a halatta maka ainihin giya. To haka nan naman jaki bai halatta ka ci shi ba. To haka nan auren mutu'a ma bai halatta ka ci shi ba. Dilalatul iqtirani kenan, gwama hukunce hukuncen biyu, to ɗaya na taimakawa ɗaya wajen ya tabbatar da hukuncin da ɗayan ya ɗauka. Kenan da za ka yi son zuciya ka ce auren mutu'a halal ne bayan wannan hadisin na ainihin Abu Talha, in kana kusa da wani ƙwararren malami na ilimin usulul fiqhi irin su al-Imam al-Gharnati ash-Shatibi, ko irin su Ibn al-Qayyim, ko irin su Ibn Hazmin, abinda za su ce maka kenan, yanzu kana son ka ce naman jaki ma halal ne? In ka ce a ja naman jaki ai haram ne, sai ce a to amma ai tunda ka halatta wannan, ka halatta wancan ke. So su malamai na fiqhu a zamanance, mun so mu kwatanta muku, kamar lauyoyi ne da kuma alƙalai. Wato ba kai ne kake da kalmomin da za ka hukunta kanka da su ba, su ne suke da kalmomin da za su hukunta ka. Shi yasa ka ji kullum na cewa in shari'a ta kama ka, musamman abokin shari'ar ka ya ɗauki lauya, kai ma ka ɗauki lauya. Tare da cewa a shari'ar zamani ko da ɗan uwan rikicinka bai ɗauki lauya ba, ya kamata ka ɗauka, saboda magana da alƙalin ita kanta idan kai ba fagenka ba ne, to ba za ka iya ba. Hakanan masanin fiƙihu da masanin ilimin usulul fiƙihi, yanzu yanzu nan sai kai kuskure a cikin amsa da zaka bashi, ko kuma a cikin wata buɗewar magana da zai maka, kai kuma sai ka ainihin.